Wannan cire wannan ɗin. Kuma ka yi starting live. To, ka yi starting. Kawai ka yi short short video kamar guda biyu. Ka yi starting. Ai duk za su.
Yana neman ka.
Jen. Eh, gaskiya ɗaya ɗaya daga can a gyara ma gudu ɗaya daga can tsakiya. Ka kuma da media ne.
Allah, bari mu samu.
Irin haɗuwan da ba kasafai aka saba yin shi ba. A haɗuwan da kowa zai kawo kanshi don Allah, a don kishinsa da musulunci, don kishinsa da addinin Allah, don sonsa da ‘yan uwansa musulmi. Ba haɗuwa don tunanin wani abu na duniya ba ko menene wannan abin. Mu haɗu saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana amsa addu'a na tarayya. Allah subhanahu wa ta'ala yana amsa addu'a albarkacin wani wanda ba a san shi ba a cikin al'umma, ba kowa ba ne, ash'atha akbara dhi imrai madfu'in bil abwab, ƙila yana cikin mu. A balle kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ga bayin Allah wanda rayuwarsu gaba ɗaya su tafiyar da shi cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, cikin hidiman alƙur'ani, hidiman addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To haɗuwan anfas ɗin waɗannan bayin Allah su tsananta addu'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da zukata masu gaskiya tare da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wa ‘yan uwanmu a Falasɗin ɗauki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke masu wannan jarabawa da suke ciki. Allah mai iko ne. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafi a bayinsa da ya zaɓa da nau'o'in ƙarfafa mabambanta daga wajensa. Ya ƙarfafi wasu da iska, ya ƙarfafi wasu da mala'iku, ya ƙarfafi wasu da tsuntsaye, ya ƙarfafi wasu. To Allah da ya yi wancan a baya bai gushe yana yi ba, mai iko ne ya yi irin abin da ya yi wancan a baya a yanzu. Wanda ya kokwanton wannan ikon sai dai saboda shakkansa cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma addu'a mun sani a duk inda al'ummar musulmi suka sami nasara a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a jihadinsa, to za mu ga cewa addu'a shine dalilin wannan nasara. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana duk abin da zai yi na tsara runduna da tabbatar da tajhizin su da karfafan su da duk abin da ake za a iya ƙarfafawa, iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayl, duk da waɗannan abubuwan, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba abin da yake muhimmantawa kamar addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Har a cikin lokacin da a zahiri ana cikin samun nasara, sahabbansa suna ce masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an sami nasara, musulmai ke cin nasara, amma kwadansa yana sauka daga kafaɗansa mai albarka saboda yawaita addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda hannayensa da suke sama yana roƙon Allah. Da haka yan uwa, mu tsananta addu'a ga waɗannan yan uwa namu Addu'o'i a cikin jalwa irin wannan, addu'o'i a halwa a ɗaiɗaikunmu, addu'o'i cikin sallolinmu, addu'o'i bayan sallolinmu, addu'o'i a dukkan lokutanmu. Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta kawo masu ɗauki. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da aminci a gare su. An ƙaddamar da izinin Maulana Khalifa Sheikh Ali Ahmed Abdul Fathi da izinin da jagorancin Maulana Sheikh Muhammad Abdullahi Suru, an ƙaddamar da abubuwa da dama na addu'o'i. To yanzu kamar za a ce cikawa ne, hatma za a yi na abubuwan da aka riga aka fara dama. Don haka za su yi izini su faɗi abin da za a yi da yadda za a yi, insha Allahu a ci a kammala. Sannan kuma malamanmu da shugabanni su ma su addu'o'i mu amsa, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya amsa mana. Irin wannan addu'o'in mun ga garuruwa da dama ma ana ta yi a wannan ƙasa. Muna fata ya zama dalili ne na rahman Allah subhanahu wataala da jin kansa mu ma ga ƙasanmu. Muna addu'a ga ‘yan uwanmu a Falasɗin, muna addu'a da ‘yan uwanmu ga ‘yan uwanmu musulmi a duk inda suke, ‘yan uwanmu a Sudan, halin da suke ciki Allah ya gaggauta kawo musu faraj. Mu ma ‘yan uwanmu a Nigeria, irin jarabuka da jarabawa daban-daban da ake ciki na ta'addanci, na banditry da sauransu, Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki. Allah subhanahu wataala ya ɗauke wa al'ummar musulmi a duk inda suke irin wannan jarabawa. Allah subhanahu wataala ya saka wa shugabanni da suka ga cewa wannan shine mafificin aiki, suka bar duk sauran ayyukan da yake gabansu da suke gabansu, suka zo domin wannan addu'a da suka shirya cikin kwanaki kankani aka haɗu. Kuma kamar yadda na ce, ba yanda aka saba ba. Idan an saba so da yawa, in an ce za a yi addu'a, kila wasu masu hannu da shuni ko masu mukami na gwamnati su ne za su kawo taro kuɗi su bayar, su ce a je a yi addu'a ga sadaka. Wannan sadakan shine imaninmu da yardanmu. Ba wani wanda ya bada ko naira ɗaya domin a zo a yi wannan addu'an. A imaninmu da yardanmu da cewa wajibinmu ne mu haɗu mu yi addu'a ga ‘yan uwanmu na Falasɗin, alama ce ta nusra. Mafi ƙarancin abin da za mu iya taimaka musu da shi kenan. A yasa dukanmu muka haɗu da wannan niyyan. Wasu sun taso daga nesa, wasu ƙila ɗan abin da suka riko shine a iyakan abin da suke da shi na mota, wasu ma kila a ƙasa suka taso, duk saboda dai ƙarfin imaninsu da wannan ƙadiyyan. Kuma kamar yadda muka ce, wannan kaɗan ne a cikin abin da 'yan uwanmu wanda suke fama da wannan babban jarabawa a Falasɗin suke fuskanta. Na tsawaita da magana, a yafe mun, a manyan shugabanni suna zaune, amma dai ina ganin matashiya ce da ta cancanta a yi ta kafin ci gaba da abubuwan da za a yi. Allah ya saka da alkhairi.
A fara a gama karatu tukunna.
To, na alƙur'ani, to insha Allah, to insha Allah. To alhamdulillah, an ce za a raba alƙur'ani kamar yadda aka saba. Muna neman albarkan wannan alƙur'ani da za a raba a karanta. Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassuli da alƙur'ani, muna tawassuli da kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala da za a karanta, da kyawawan zukatan masu karantawan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama dalilin ɗauke wannan jarabawa da wannan fitina ga 'yan uwanmu. Na'am, za a raba ko da safa ɗaiɗai saboda yawan za a iya kuma idan za a iya a karanta fiye da ɗaya. A'a, Maulana, izifi ɗaya yayi.
Ko da ɗaya ne aka raba mutane ko biyu, waƙa wanda biyu ya ce na
Eh. Izifi ɗaya yayi yawa, wasu ba za su iya ba. Ko rubu'i, na gane. Eh, rubu'i. Eh. A bayar a raba.
Dukan su duka uku ko biyu ne.
Na? A rabe mu gani. Masha Allah, ga ina hangen Maulana Sheikh Nur Khalid. Allah ya saka da alkhairi. Ga garkuwan alarammomi su ma da kungiyan wajen Rasulillahi la ya tasha'asu da kungiyan hafizai su ma daga Kano, duka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun sami halartar wannan zama. Allah ya saka musu da alkhairi. Bismillah. Akramakumullah, a zauna, akramakumullah.
Akan Allah matso don Allah, don Allah a matso. Allah sarki. Ai ku ne mai ya shehu Allah
Sai ni wa Maulaya.
Wurin tsallaka ce.
To, a'udhu billah. Za a karanta Fatiha tare ne ko ko? To, bismillah Maulana. Amin. Amin. Masha Allah, a shigo da shi. Mai girma jarma, akwai wajen ku da nake gadi tun ɗazu. Eh, an ci gaba. Saboda cikowa ne. Na'am. A mota ABJ 982JY, ABJ 982JY, ABJ 982JY. Eh, to ai ya san, ya fahimta.
وقالوا لو شاء الرحمن ما ولد.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
One minute.
Kowa ya gama Kowa ya gama.
Wani. Shugaba.
Bayan an gama karanta ya raɗi duniya ta tara. Bayan kowa ya gama suna kawo duniya ya raɗi duniya ta tara.
Shugaba. Wani.
Ya raɗi ya raɗi.
في قعره، ولا جبل إلا ويعلم ما في وعره. اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، إنك على كل شيء قدير. اللهم من آذانا فعاده، ومن كادنا فكده، ومن بغى علينا بهلكة فأهلكه، ومن أرادنا بسوء فخذه، وطفي عنا نار من شب علينا ناره، واكفنا هم من أدخل علينا همه، وأدخلنا في درعك الحصين، واسترنا بسترك الواقي. يا من كفانا كل شيء، أكفنا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة، وصدق قولنا وفعلنا بالتحقيق. يا شفيق يا رفيق، ولا تحملنا ما لا نطيق، وأنت إله الحق الحقيق. يا مشرق البرهان ويا قوي الأركان، يا من رحمته في هذا المكان وفي كل مكان، أحرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا في كنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا. أنت ثقتنا ورجاؤنا، وأنت قلت وقولك الحق: ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بأسمائك الحسنى، يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا ملك، يا قدوس، يا سلام، يا مؤمن، يا مهيمن، يا عزيز، يا جبار، يا متكبر، يا خالق، يا بارئ، يا مصور، يا غفار، يا قهار، يا وهاب، يا رزاق، يا فتاح، يا عليم، يا قابض، يا باسط، يا حافظ، يا رافع، يا معز، يا مذل، يا سميع، يا بصير، يا حكم، يا عدل، يا لطيف، يا خبير، يا حليم، يا عظيم، يا غفور، يا شكور، يا علي، يا كبير، يا حفيظ، يا مقيت، يا حسيب، يا جليل، يا كريم، يا واسع، يا حكيم، يا ودود، يا واجد، يا ماجد، يا واحد، يا أحد، يا قادر، يا مقتدر، يا مقدم، يا مؤخر، يا الأول، يا الآخر، يا ظاهر، يا باطن، يا والي، يا متعال، يا بر، يا تواب، يا منتقم، يا عفو، يا رؤوف، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام، يا مقسط، يا جامع، يا غني، يا مغني، يا معطي، يا مانع، يا مانع، يا نافع، يا ضار، يا نور، يا هادي، يا بديع، يا باقي، يا وارث، يا رشيد، يا صبور، يا من تقدست أسماؤه وتنزهت صفاته. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبالقرآن العظيم وبكل اسم لك يا ربنا، الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تفرج عن إخواننا فلسطينيين من أهل فلسطين. اللهم إن هؤلاء الأكابر المجرمين إسرائيل وأصدقائها الذين تجبروا وتجبروا وتنادوا على طغيانهم. اللهم أنت القادر عليهم وأنت أقوى من كل شيء. نسألك اللهم أن تريهم عجائب قدرتك يا ربنا. اللهم دمرهم ورد كيدهم في نحرهم. اللهم ردهم الخائبين. اللهم كما فعلت بأصحاب الأحزاب، اللهم أكفنا شرهم، اللهم أكفنا شرهم، وادفع عن المسلمين وأهل فلسطين من كل كيد ومن كل مكر ومن كل شر يا رب العالمين. اللهم ردهم خائبين، اللهم ردهم خائبين. اللهم لا تبلغهم الآمال، اللهم لا تبلغهم الآمال. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تكفي المسلمين وأهل فلسطين وسائر إخوان المسلمين في كل مكان من شر الأعداء وكيد الكائدين وشر الأشرار ومن كل فتنة وكل طغيان يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين. تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا بقدرتك يا أرحم الراحمين، وارحمنا بقدرتك يا أرحم الراحمين، وارحمنا بقدرتك يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نسألك اللهم أن تتقبل ما به دعوناك، واجعل اللهم اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مبروكا معصوما، لا تدع فينا ولا ممن حوالينا ولا ممن يسمعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Shehi na gaba shine Imam Dr. Muhammad Kabir, Imam National Mosque. Zai yi jawabi da addu'a cikin minti 15, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا محمد الأمين. اللهم صل وسلم على عبدك وحبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda cikin ikonsa da yardarsa muka tattaru don yin addu'a ga ‘yan uwanmu da suke cikin halin ƙaƙanikaye. Duk wanda ya kalli labaran ɗazu ya san cewa har yanzu ana musu ruwan azaba. Menene ruwan azaba? Yanda ka san ruwan sama haka bama-bamai ke sauka a Gaza. Kudu da yamma, gabar da arewa, tsakiya, ko ina. To, wannan fitina ce babba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye musu. Allah ya yaye musu. Wannan ƙasa, ƙasa ce wadda take bayan da za a yi ka haɗa musulunci ba tare da gurin ba. Saboda kowa dai yana sane da subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan guri ina ne? Falasɗinun nan ne, ba wani guri ba ne. Nan ne aka yi abun, kuma Allah da ikonsa, kaga yanzu salloli biyar da muke yi, kaga Falasɗinun ne ƙofar karɓo ta. Tunda ta nan aka bi aka je aka karɓo, aka dawo ta gurin, kuma aka dawo Makka. Kaga kenan ashe Falasɗinu da sallah a haɗe suke. To duk abin da yake haɗe da sallah yana zama cikin addininmu na musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda maluma kuka gaya mana, ya yi watanni 10 yana fuskantar Baitul Muqaddas idan zai yi sallah. Tukuna kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da ya fuskanci alƙibla. Kun ga nan ma ya haɗa mu tare da mutanen Falasɗinu. Idan muka koma tarihi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an haife shi a ƙasar Iraki, daga can ya yi tattaki ya dawo Falasɗinu, daga Falasɗinu ya tafi Masar, daga Masar ya dawo Falasɗinu. A Falasɗinu ya haifi ɗansa na fari, shine Ismail alaihi salatu wassalam, kakanmu. Ko ba kakanmu ba ne? Na'am. Domin shi ne kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayansa aka haifi ƙaninsa Ishaqa a Falasɗinu. A Falasɗinu Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam ya rayu ya rasu. Matarsa Sara a Falasɗinu ta rayu ta rasu. Ishaqa ɗansa a Falasɗinu ya rayu ya rasu. Jikan Ibrahim alaihi salatu wassalam Isra'ila, kamar yadda Ƙur'ani ya ambace shi. Ƙur'ani ya ambace shi da suna biyu, Yaqub da kuma Isra'il. A nan ya tashi, a nan ya rasu, a nan aka binne shi. Kun ga kenan duk wani abu na musulunci kam bai cika sai da wannan yankin na Falasɗinu. Domin in kana da birnin annabawa, to Baitul Muqaddas shine birnin annabawa baki ɗaya. Duk wani annabi yana da alaƙa da gurin duka. Saboda ga shugabansu dai gaba ɗaya shine Ibrahim alaihi salatu wassalam, shine baban annabawa. Sa'an nan kuma shugabansu shine sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana da alaƙa da gurin. To don haka Falasɗinu garin musulunci ne, kuma musuluncin nan ya ginu a wannan guri. Abin da ya faru a Falasɗinu shine, An yi yaƙi na shekara ɗaya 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 har 800 tsakanin Turawa da Larabawa, Allah bai ba su nasara ba. Allah ya kawo ƙarshen yaƙin zamanin a Salahuddin al-Ayyubi. Bayan an gama, Turawa da ke da masarautu 12 a wancan lokaci suka koma suka yi taron yaya za su yi to su yi nasarar wannan yaƙi. Yaƙi gaba da gaba ba zai yiwu ba. Da haka suka shirya dabaru na tsawon shekaru, wanda daga ciki suka fara ba da kuɗi ga Yahudawa mazauna gurin. Dama gurin akwai Yahudawa. Suka riƙa ba su kuɗi suna sayan gonakai da filaye da gidaje. Suka zama an wayi gari sun sayi gurare da yawa. Kafin yaƙin duniya na ɗaya sun riga sun yi kaka gida a wurin nan. Wannan ita ce hanyar da Turawa suka yi amfani da ita don su samu su zo su mamaye gurin ya zama ɓangaren ƙasarsu. Yanzu a duniyance Isra'ila ɓangaren Europe ne, amma kuma ba gaskiya ba ne, zalunci ne babba wadda kuma ba yadda za a illa mu haɗa kai mu dunƙule mu taya su da addu'a da kuma duk irin shawarwarin da za mu iya tunani mu kawo mu gaya musu wajen hikimar yaya za a yi a yi nasara. Sun yi amfani ne da ilimi da tunani da basira wajen mamaye gurin. Mu ma sai mu yi amfani da wannan damar ta hanyar tunani da hikima ta ilimi iri daban-daban domin mu samu mu ma mu ƙwato gurin ya dawo ƙarƙashin mu musulmai. Da haka muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, mai iko akan komai, wadda komai ke hannunsa, da yaddarsa tsuntsu ke tashi, da yaddarsa ganye na bishiya yake motsawa ko yake kaɗawa ko yake tsinkewa ko yake faɗowa. Wa'annan azzalumai da suke amfani da ƙarfinsu wajen hallaka Falisɗina, wannan niyyarsu ba wai Hamas ba ce, a'a, yankin gaba ɗaya ne suke so su mamaye gaba ɗaya ya zama nasu. Wannan shine hikimar. In ba haka me yasa za a ce mutanen gu kaza ku tashi daga gu kaza ku koma gu kaza? Kuma inda suka tattara suka koma din sai a bi shi da su da bom a jefe su a gurin. An ce su je masallatai, sun je an harbe su. An ce su je su asibitoci, sun je an harbe su. An ce su koma kudanci, a hanyar su ta zuwa an harbe su. To kaga kenan ashe manufar ba wai Hamas bace, a'a, gun ake so gaba ɗaya a mamaye. To Allah kada ya ba su nasara, Allah kada ya ba su nasara. Ya Allahu ya Rahmanu ya Karim ya Tawwab ya Dhal Jalali wal Ikram wa ya Ghiyath al Mustaghithina aghithna, ya Ghiyath al Mustaghithina aghithna, ya Ghiyath al Mustaghithina aghithna. اللهم إن عبادك الفلسطينيين ضعفاء، تجمعت مكيدة الكافرة الشريرة عليهم. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصرهم بنصرتك، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن معهم، اللهم كن معهم واحفظهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. نستغفرك اللهم ونتوب إليك ونتوكل عليك ولا حول ولا قوة إلا بك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. A shekhi na gaba shine Imam Sheikh Nuru Khalid, insha Allah shi ma yana da minti 15 cikin jawabi da kuma addu'a insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. An bani minti 15, amma gaskiya ya min yawa, saboda haka ɗan abin da na faɗa Allah ya sa albarka a ciki. Domin malamai sun riga sun yi addu'o'i, sun yi jawabi. Ɗan abin da nake so in ƙara a kan wannan shine ƙadiyar Falasɗin da Israel.
Ko da Isra'ila a yau ta tashi daga ƙadiyya ta wai Musulunci da Yahudawa ko kuma Musulunci da Kiristoci. A'a, ƙadiyya ce ta ma tukun danna haƙƙin ɗan adam. Abu ne wanda duniya ta riga ta yadda cewa ko ana yaƙi, akwai waɗanda ake kira suna tudun na tsira, akwai yara ƙanana, akwai yara ƙanana ba a yadda a kashe su ba, akwai mata, akwai marasa lafiya, akwai tsofaffi, akwai kuma non-combatant, wato waɗanda ba sojoji ba, wuraren fararen hula. To amma abin mamaki a yau, abin da muke gani a Gaza, abin da duniya take gani a Gaza shine ana kashe yara ƙanana, ana kashe mata, ana kashe tsofaffi, ana jefa bama-bamai a asibitoci, ana jefa bama-bamai a kan motocin ɗaukan marasa lafiya. Wannan ya kamata duniya gaba ɗaya ta fito ta ce wa Isra'ila, enough is enough, ya isa haka. Bai kamata duniya ta zuba ido ana cin zarafin bil'adama a wannan ƙarni da ake gadara da cewa lokaci ne na wayewa ba. Bai kamata a ce ana kashe mara lafiya, bai kamata a kai hari asibiti ba, bai kamata kuma a hana kai agaji ba. An ce yanzu abin da ake roƙon Isra'ila ma, abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take roƙon Isra'ila a kai shine humanitarian ceasefire, wato a tsagaita wuta don a kai agaji, amma shi ma ya gagara. Da haka dole ne a ƙa'ida ta addini, wato ana tsayawa ne tare da wanda ake zalunta. Mu a fahimtar mu, ana zaluntan bayin Allah a cikin Gaza, domin ana kashe wanda bai ji ba bai gani ba. In an ce Hamas ne ake nema, to yaya kuma ake jefa bom a asibiti? Idan an ce Hamas ake nema, to yaya ake ɗaukan bom a jefa wa motar ɗaukan marasa lafiya? Me yasa za a kashe yara ƙanana? Akwai wani bidiyo da na gani da ya tada min da hankali. Wata mata tana aiki a asibiti, nurse, tana taimakon mutane, ta yi kwana 3 ba ta yi bacci ba, ta kusa zama exhausted, ta kusa gajiya gaba ɗaya, sai aka shigo da yarinya ƙanƙanuwa, kawai tana dubawa sai ta ga ‘yarta ce. A nan ta rikice. To kaga me yasa za a kashe yara ƙanana? Don haka muna kira da babban murya ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wato tsayin daka ta ga cewa an kawo ƙarshen wannan abu. Sannan muna kira ga musulman duniya, addu'o'i da muke yi mu ci gaba da yi, amma kuma akwai aikin da ya kamata mu yi wanda yake shi ne maganin duk wata fitina da take damun musulmai a duniya, shi ne mu haɗa kanmu, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Salahuddin al-Ayyubi an faɗe shi ɗazu a nan wajen. Lokacin da yake wannan gwagwarmaya, babban abin da ya fama da shi na farko kenan, rabuwar kan al'umma. Yana tufkawa, wasu musulman suna warwarewa. Babu yanda za a yi ya zamana cewa Allah ya ce alherinmu yana cikin tafiyar mutane, sannan mu kuma mu ce rabuwa ita ce daidai a gare mu. Wannan shi ya sa tuntuni faɗan nan shekara na baya-bayan nan na shekara 47 ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Saboda me? Saboda al'ummar ta raba kanta akan ƙadiyyar. Ba a zauna an yi tunanin to yaya za a yi a kawo ƙarshen wannan ƙadiyya ba, wato wannan matsala ba. A ƙarshe muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, yara waɗanda suka jikata a wannan matsala ta Falasɗinu, Allah ya ba su lafiya. Tsofaffi da matasa da mata da suke cikin halin ni'yasu, Allah ya ba su mafita.
Kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, Allah ya mana maganin musibin nan da suke kanmu. Bai kamata mu zauna a nan mu yi maganan Falastinu ta waje ba mu yi maganan Falastinu ta gida ba. Abin nan da muke ji ana yi a Falastinu, an yi shekaru fa ana yin shi a Zamfara. An yi shekaru ana yin shi a Katsina. An yi shekaru ana yin shi a Kaduna. An yi shekaru ana yin sa a Borno. An yi shekaru ana yin sa a Yobe. An kusa a game arewacin Najeriya da kashe-kashen nan. Idan ba Isra'ila ya kashe ba Falastini, ɗan Najeriya ya kashe ɗan Najeriya, duk dai ran ɗan Adam aka kashe. Saboda haka wajibi ne a kanmu mu haɗa su suma da addu'a cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mafita, ya kawo ƙarshen kashe-kashe da ake yi a ƙasar nan, ya kawo ƙarshen kidnapping da ake yi a ƙasar nan. Ba nan ƙasar da Falastinu kaɗai ba, duk duniya, duk inda ake kashe mutum bisa zalunci, duk inda ake zub da jinin ɗan adam bisa zalunci, duk inda ake take haƙƙin bil'adama, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maganin zalunci a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa waɗanda suke tsayawa akan cewa a yi maganin zalunci, to ya ba su ƙarfin gwiwar jajircewa a daina zalunci. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya canja akalarta daga goyon bayan zalunci zuwa ga goyon bayan adalci. Sauran shugabannin duniya gaba ɗaya, Allah ya haɗa kansu wajen fahimtar gaskiya, su gane cewa zalunci bai da addini, zalunci bai da yanki, zalunci bai da yare. Hakanan adalci bai da addini, duk da babu addinin da zai cika sai da adalci. Da haka muna kira ga sauran addinai na duniya gaba ɗaya su gane cewa babu addinin da yake goyon bayan zalunci. Saboda haka su tsaya a goyon bayan wanda aka zalunta, ko wane ne shi, ko a ina yake, domin addini shine adalci, adalci shine addini. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Na ce muku lokacin ni ya min yawa, musamman ina kusa da kun ga an sa na a tsakiya ga manyan shehunnai. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu jagoranci. A ƙarshe zan ce mu haɗu a cikin Suratul Fatiha da zimman cewa Allah ya amsa duk addu'o'in da aka yi a nan wajen. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Sheikh Imam Nuru Khalid kenan, digital imam. Shekhi na gaba, Sheikh Muhammad Rabi Madina, shi ‘yan uwa Madinatul Munawwara, wato Madinatul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ‘yan uwa ba su san shi ba, amma dai shekhi ne daga Madina, kuma yana da halka wadda ake gabatar da anshiɗa islamiyya kala-kala a halkan shi. Duk ma'abota da yawa, ma'abota zuwa Madina cikin ‘yan uwa sun san gidan shi, sun san wannan halka tashi. Yana da zawiya babba da ake gabatar da abubuwa na addini kala daban-daban. Sheikh Muhammad Rabi'u Madina, Larabawa da mutane jinsi kala-kala. Ni ma na halarci gidan shi da yawa, Maulana yana halarta, da yawan ‘yan uwa da suke halarta sun san zawiyan shi da gidan shi. A Sheikh Muhammad Rabi', a bismillah.
Za ka yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل نور ما قرأناه ونور ما تلوناه بعد قبولي منا هدية واصلة روح سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هدية خاصة، وإلى أرواح الآل والأصحاب الكرام أجمعين، وإلى روح سيدنا أبي العباس رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به يا رب، وإلى أرواح جميع مشايخنا من شيخ إلى شيخ، إلى جناب حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى روح آبائنا وآباء آبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وأزواجنا وأبنائنا وبناتنا وذرياتنا وأخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وذا الرحم منا وكل من له حق علينا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات، إنك على كل شيء قدير. اللهم وفقنا في رضاك واقطع عنا كل شيء سواك، واملأ قلوبنا من حبك وحب نبيك وحب من يحبك، وكل عمل قربنا لحبك، وارزقنا لذة الوصف فضلك، وسامحنا إن أخطأنا، ودلنا إن عثرنا، واكتب لنا الصحة والسلامة والعافية في الدين الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليل جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه رضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقان فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقان فيشقى. اللهم اجعلنا من قرب قاد ولا جنات النعيم، وإلى الجوار الكريم سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم انصرنا بالقرآن العظيم. اللهم اغفر لأم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالقرآن العظيم. اللهم رد أم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى كتابك وإلى سنة نبيك عليه الصلاة والسلام. اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم المكتوب بالنور المخلد في قلب نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي إذا دعاك به أجبت، وإذا سألك به أعطيت، وإذا انصرك به نصرت، أن تنصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم وعدو أم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم دمرهم، اللهم أغرق بوارجهم، اللهم شتت شملهم، اللهم ارحم الموتى واشف الجرحى واغفر لهم وارحمهم وتب عنهم انت التواب الرحيم، بفضلك وجودك وكرمك يا رحمن انك على كل شيء قدير. واغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونور قبورهم، واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، وافتح لهم على مد أبصارهم، واسكنهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، إنك على كل شيء قدير. اللهم انقلهم من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جنات الخلود، في سدر مخضود، طلح منضود، ظل ممدود، وماء مسكوب. واغفرنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. الله اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا، وإلى غيرك لا تكلنا، وكلنا حيث كنا، واغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك التواب الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد ربنا على ما قضيت. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد ربنا حتى ترضى، ولك الحمد ربنا بعد الرضا، ولك الحمد ربنا في كل وقت وحين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وفروجنا من الزنا، وأعيننا من الخيانة، وألسنتنا من الكذب والغيبة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخاف فينا ولا يرحمنا، واغفر لنا وارحمنا، تب علينا إنك التواب الرحيم. يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، واسع المغفرة، يا باسطا بالرحمة، يا سامع كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مقيل العثرات، يا مبدئا بالنعم قبل استحقاقها، يا ربي ويا سيدي يا مولاي ويا غاية رغبتي، نسألك اللهم لا تشغلنا في الدنيا ولا بعذابنا إنك على كل شيء قدير. اللهم آت كل منا سؤله وأمنه في تقلبات الأحوال وأجره من خزي الدنيا وعذاب الآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا أنخنا خطايانا ببابك وطلبنا جنابك فلا تبعدنا عن جنابك، فإن أبعدتنا فلا حول ولا قوة لنا إلا بك. لا رب ناس وادعو ولا مالك لنا غيرك فنرجو. إلهنا من نقص المقصود ومن يوجه إلى غيرك وأنت صاحب الكرم والجود. اللهم ندعوك في دعاءنا استغفرك واغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. نسألك اللهم باسم العظيم الأعظم ألا تدع لنا في مقام عظيم زمن إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا سرت لنا وأعنتنا على قضاء يا أرحم إنك على كل شيء قدير. اللهم فارج الهم كاشف الغم موجب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أرحمنا برحمة تغنينا برحمة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا قد رفعنا أكف الضراعة إليك وتوسلنا إليك بك وبحبيبك المصطفى إليك أن تغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن ترحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن تهدي أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن ترد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى كتابك وسنة نبيك، وأن تجمع كلمتهم على الحق، وأن تنصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصر عزيز مقتدر إنك على كل شيء قدير. اللهم دمر دمر اليهود ومن عاونهم وشايعهم إنك على كل شيء قدير. ونسألك اللهم لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في جميع أرض مغربها أن ترفع الكرب الذي حل بأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن تيسر أمورهم وتفرج همومهم وتقضي ديونهم وتصلح أحوالهم، وأن تتوب عليهم إنك على كل شيء قدير. أخواننا في السودان وأخواننا في نيجيريا، نسأل الله رب العرش العظيم أن يرفع هذه الكروب في جميع أنحاء المعمورة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنا سألناك وأنت قلت الحق المبين ادعوني أستجب لكم، وها نحن قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب كما وعدتنا، وإنك لا تخلف الميعاد ولا تخفى عليك خافية في الأرض ولا في السماء، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم الولي ونعم النصير. كم أبرأت قصبا باللمس راحته وأطلقت إربا بربطة اللمم، ومن يعتصم بك يا خير ورا شرفا فالله حافظ من كل منتقم، ومن تكن برسول الله نصره تقل الأسد في آجامها تجمي تجمي تجمي. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد خير خلقه وآله وصحبه الطيبين الطاهرين، بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Shekhi na gaba shine Gwani Yakub Gani, Gwani Yusuf Hamza, garkuwan hafizai daga jihar Kano.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin Allah, annabin rahama manzo sallallahu alaihi wasallam, da 'yan gidansa da sahabbansa da matansa iyayen muminai. Ko shakka babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya sanar da mu halin manyan muƙiyanmu na duniya Yahudawa, su ne almaghdubi alaihim. Tun daga suratul Fatiha kullum sai mun karanta aƙalla sau 17 muna cewa ghairul maghdubi alaihim wala dallin. Al-maghdubi alaihim su ne man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi Waja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce latajidanna ashadda nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku. Su ne suka fi kowa ƙiyayya ga Allah awwala. Yahuda su suka fi kowa gaba da ƙiyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya ce mu niƙe ya tsare mu daga bin tafarkin su. Allah subhanahu wa ta'ala duk wata magana da aka faɗa wa Allah ya fusata, Yahudawa ne suka gaya Allah, wanda ma ya faɗa a gurin su ya koya. Allah baya san a jingina shi da ɗa. Wa qalatil yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Allah baya san a jingina masa talauci. Suka Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya fusata ya ce sanakatu ma qalu wa qatlul anbiya bi ghairi haqqin wa naqulu zuqu azabal hariq. Za mu rubuta abin da suka faɗa na danganta mu da talauci. Bayan Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah mawadaci ne, bai da buƙata a gun kowa. Yana wato suka ce Ubangiji fakiri. Allah ya la'ance su, ya kuma faɗa mana irin wannan aikin da ya ce za mu rubuta abin da suka faɗa, kuma da abin da suka yi mana a baya ba mu faɗa ba za mu faɗa. Wa qatlul anbiya bi ghairi haqqin wa naqulu zuqu azabal hariq. Sun kai annabawan Allah wanda Allah ya fi so kuma waɗanda ya aiko. Wannan abin da suke gada suke daga iyayensu. Dama can raƙumi ya sha ruwa, barantana ya azumi. Waɗanda suka kashe annabawan Allah su ne za su raga bayan Allah. Siffa su ce Yahudawa sun siffanta Allah da talauci. Muqalatil yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wal inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan kaifa yasha. Saboda haka waɗannan mutane Yahuda da kuke ji kuna gani, tuntuni manzo Allah ya gaya mana cewa mutanen wufi ne, ko maƙiya Allah ne, kuma maƙiya manzannin Allah ne, kuma ‘yan ta'adda ne. Durba alaihim zillatu wal maskana aina ma suqifu wa ba'u bi aina ma suqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas wa durba alaihim maskana wa ba'u bi min Allah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin. Aikin shi ne ta'addanci. Kiran da zan yi ga shugabannin duniya manya da Allah ya ala musu rana irin su Amerika, su duba halin da yake faruwa a da'awarsu da suke ta yancin ɗan adam. An danna haƙƙin Falasɗinawa, ana kashe su ba tare da wani haƙƙi ba. Allah ya yi gaskiya, Ƙur'ani zancen Allah ya ce wa ya ƙasu na rabbi a bighairi haƙƙin, suna kashe annaba ba tare da wani dalili ba. To saboda haka yanzu ma suna kashe Falasɗinawa jikokin annabawa ba tare da wani dalili ba. To muna kira ga Amerika da Majalisar Ɗinkin Duniya da ainihin Rasha da duk wata ƙasa, Faransa, duk da suka zuba ido suna kallon wani abin da ake yi na cin zarafi da ta'addanci da kuma ainihin keta haƙƙi na ɗan adam. To wallahi su gaggauta gaggawa su dakatar da wannan abin. Za mu faɗa abin da Allah ya faɗa tun kafin musibar ta zo musu. Allah ya gaya wa ya gaya wa Yahuda ahlul kitabi, ya ce ahlul kitabi ya ayyuhal ladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an nadmisa wujuhan fa nurdaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashaba sabat wa kana amrullahi maf'ula. A ƙarshe manyan ƙasashen duniya da suke goyon bayan Isra'ila, ine muku albihir da baƙin ciki da ɓacin rai, domin Allah ya alƙawari a cikin littafinsa mai tsarki cewa wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'azzibuha azaban shadida kana zalika fil kitabi masdura. Babu wata alƙarya da za ta ji tana da ɗagawa ta isa Amerika ce ko Isra'ila ce ko Rasha ce ko ida ce a duniya ta zalunci Allah bai karya ta ba. To ina jin lokacin karyewar ku ne ya zo, ko dai ku tuba ku kare haƙƙin bayan Allah, ku yi addinin ku, mu yi naku, kamar yadda Allah ya ce mana lakum dinukum waliya dini, Mun yarda ku je ku yi naku addinin, mu ma Allah ya ce mu yi namu, amma ku kare haƙƙin bayinsa. In kuma ba ku yi haka ba, amsar shi ne to wallahi lokaci yayi. Illa nahnu muhlikuha za ta yi aiki yanzu. Allah, mun tuba, mun bi ka, mun ba Annabi Muhammadu. Kai ne mawadacin da baka da buƙata, ga ka da biyan buƙata, ga bayan ka mabukata da ake kashewa. Allah, ka ɗauka mana fansa. Allah, don sunanka Alhafizu, ka tsare Falastinawa. Don sunanka Almuntaqimu Al'azizu, Allah, ka ɗauka mana fansa. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, kuma gashi dabarar mu ta ƙare. Allah, mun tuba, mun bi ka, mun fake a inuwar ma'aikin Allah, don san da kake masa, kake masa salati da kai da mala'ikunsa, kace kuma duk masu imani su zo su yi Annabi salati. Mun fake a inuwar salati. Allah, ka ba mu mafita. Allah, mun tuba, mun bi ka. Allah, ka yaye mana wannan masifa. Allah, ka ba mu cikakken zaman lafiya da tsaro a ƙasar mu Najeriya. Allah Ubangiji, ka tafiyar da dukkan abin da ake marasa kyau. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka yi mana albarka, ka yi 'ya'yan mu albarka, ka yi matan mu albarka, ka yi malaman mu albarka, ka yi shugabannin mu albarka, ka kimsa musu tausayi da adalci da gaskiya da riƙon amana, kuma ka hana musu zalunci. Mu biyan mu, al'umman mu, Allah, ka kimsa musu ɗa'a da ƙana'a da ladabi da biyayya. Ya Allah, ka yi da su bi ka su bi mu. Allah Ubangiji, ka tafiyar da dukkan aikin ta'addanci da ake a ƙasarmu Najeriya. Allah, ka hana Boko Haram. Allah Ubangiji, masu garkuwa da bayan Allah, Allah, ka maganta mana su. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, malamanmu, Allah, ka haɗa kawunanmu, ka kimsa musu tausayi da adalci. Allah, ka haɗa kawunanmu. Mun tuba, mun bi ka Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma lakal hamdu kama anta ahluhu, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama anta ahluhu, wa fa'al bina ma anta ahluhu, wa fa'al bina ma anta ahluhu, wa fa'al bina ma anta ahluhu, fa innaka ahli taqwa wa ahli al-maghfira. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ألفنا بالإبك الكفي وبالقدرة التي استويت بها على العرش، فلن يعلم العرش أين مستقرك منه إلا كفيتنا وكفيتهم ما أهمهم يا أرحم الراحمين. اللهم أحرسنا بعينك التي لا تنام، وحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا لا نهلك وأنت رجاؤنا يا الله يا الله يا الله، وأنت رجاؤنا يا الله يا الله يا الله. غفرانك ربنا وإليك المصير. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا؟ أتهلكنا بما فعل السفهاء منا؟ أتهلكنا بما فعل السفهاء منا؟ إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتضل من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. Allah, ga munan duk bayinka ne, iyayen ma bayi suke gare ka. Kowannen mu abin da yake so na alkhairi, Allah, ka biya masa. Kowannen mu abin da yake jin tsoro na sharri, Allah Ubangiji, ka tsare masa. Shehu malamin, babban malami, a Malam Makari, Allah Ubangiji, ka kula mana da rayuwarsa, da ta mahaifiyarsa, da ta mahaifinsa, da ta mabiyansa, dukkanin malamai da suka zo, Allah, ka mai da su gida cikin aminci. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhana man qahara ibadahu bil maut, subhanallahi alladhi la yamut, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. A Gwani Yusuf, garkuwan alarammomi. A gaba, dukan da wanda ya halarta, muna maraba da zuwan shi. Akwai wakilin Sheikh Ibrahim Alzakzaky, Dr. Yushau Uthman, shi ma da tare da jama'an shi gaba ɗaya, muna musu barka da zuwa. Jawabi na gaba ko addu'a na gaba shine daga Sheikh Siddiq Yanya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقبلتنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وأقدم لكم بتحية الإسلام، السلام عليكم Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, I would like to appreciate all our shuyukh that are here. I greet all of you. Because of the time factors, we cannot be able to start naming you one after the other. So I want all of you to be patient and understand with me. I cannot be able to start calling your name one after the other. Allah knows your name. Allah call your name is the best. May Allah call all of your name. And may Allah continue to unite us together. Today is a day of togetherness. And today is a day of forgiveness. Today is a day of share happiness together. Today is a day that we have to know our Qibla. So that if you see your Muslim brother, you know it's your brother. Because Prophet said, "Al-Muslim akhu Muslim." Muslim is a brother to Muslim. Are we doing that? If we are doing that, we have to increase it. We are not yet doing that, not to be together that matters. When we are together, our heart has to be together. Our movement has to be together. Our reason has to be together. You say you like your Muslim brother, and you see your Muslim brother, you cannot be able to embrace him. You now show that, yes, it's my enemy coming. La ilaha illallah Muhammad. You see your Muslim brother, he turned to your enemy. What if you see your real enemy, what are you going to do? We cannot unite together. We cannot speak one voice. We are fighting each other. So now we have realized all our mistakes. Let's come together and fight the main people that are our enemies. We brothers, we are not enemies. We're not supposed to fight each other. You see a Muslim brother, you tight your face. You cannot release your face. You see your Muslim brother, it's like you look for sword to choke him down. How are you going to do to Kafir? Today, our togetherness here today, our main object, the main targeting our togetherness today is to know our enemies, to fight them. The Kafiri that are fighting our Muslim brothers and sisters, we have to fight them back. How do we fight them? Then we have to go into prayers. We have to go into thinking. We have to go into share ideas how to fight them. And by God's grace, we can never come down because Muslim is always at the top. So we have to come together, to unite together, to eat together, to drink together, to clothe together, to share ideas together. Then when we do that, we can be able to come together and save. But if we can't do that, we cannot, even we are together, we are not safe until our heart will be together. The heart is not together. So if the heart is not together, our coming together like that, like this, is not important. The first thing that we have to do, our heart has to be together. So when you see somebody will be talking about Allah, about the Prophet Muhammad sallallahu, but he put his brother and his sister inside his mind. Okay, we are trying to defend our people over there with prayers. Okay, what about our people here? We have to think about that.
Let's we Nigerians, the Africans, let's come together. Let our hearts come together. It's not what you are saying from mouth that matters. No Prophet Muhammad sallallahu said, you as a brother, as a sister, Allah Himself categorically make you to understand. Prophet make you to understand that La yanzuru ila suwarakum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Sadaka Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam. Prophet said, La yanzuru ila suwarakum, I will never see, look into your beautiness. No matter how you are beauty, I, Allah, will not see it. I don't care about your beautiness. Wa amwalikum, and your money, your wealth. Allah said, La yanzur. I will not even look at it. Walakin yanzuru ila qulubikum wa malikum. What is seen is your heart and what you are using your heart to do. Are you share that brotherhood with your brother in Islam? If you are sharing that brotherhood with your brother in Islam, why see your brother and you flat your face? Why you see your brother? That's if your enemy is the one coming, that you want to fight your enemy. How are we going to fight the kafir? Today, if you have that kind of character, that kind of attitude, please look into this our togetherness and forget about those characters because of Almighty Allah. It's not the Tijaniya, it's not the Shia, it's not the Muhammadiyah, this and that that Allah is looking for. The main thing Allah is looking for is your heart. وَلَكِنْ يَنْظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. It's your heart and what you are using your heart to do. You can't come to Allah and say because you are Tijaniya, Allah will fear you and take you to Jannah. When you are fighting your brother Muslim, Allah will not fear you. Or you say you are in Shia, you see your Muslim brother, you are fighting your Muslim brother. And because of what you are, the society you belong to, because of that society, Allah will fear your society and take you to Jannah. It's not the society that matters. It's not the historical that matters. What you are inside is not that what that matters. What matters is your heart. How are you communicating with your Lord? How do you carry your brothers and sisters along to save yourself and save Islam? So please, I don't want to talk much. Prophet Muhammad sallallahu said, Abdul Kalami Makalla Wadalla. The best talk, you talk very little and then put it into practice. Let's put this matter into practice. Let's come together. Let's unite together. Let's forgive ourselves. Anything that is bothering you about your brother, call him, advise him. Say, my brother, I'm not happy with you. But because of Allah, today that we are together, I forgive you. And that one will never come to my mind anymore. You unite together. That is how we now enter Al-Jannah together. So may Allah unite us in Al-Jannah together, Al-Jannah to Firdaus, be together with Prophet Muhammad. May Allah bring peace to Nigeria. May Allah enable peace and harmony to reign in Nigeria. All Muslim brothers and sisters in Nigeria, in outside the country, everywhere globally, may God unite us together. May God Almighty unite us together. May Allah enable us to have mind of forgiveness, to forgive your brothers and sisters, so that we can be able to propagate Islam the way Allah wants us to propagate. May Allah, with His mercy, intervene with our brothers over there. They are fighting them, killing them anyhow. May God Almighty stop that fighting and enable our brothers and sisters in Islam to overcome all of them, to fight them down, to fight them back. May Allah make them to defeat them, overcome all of them. And may Allah, all the problem that is in Nigeria, here and there, from today, from this our togetherness today, may God Almighty quench those problems. May those problems not exist anymore. Africa, Ya Rasulullah. And the one over there, may God Almighty intervene and stop those problems instantly.
And enable all Muslim brothers and sisters to overcome all of them. I want to tell the nation that our togetherness today is not that they fight, they are fighting there. Muslims call themselves together so that we start fighting the Christian or covering Nigeria. This is not our aim. So the case they will go and translate this matter in another translation. So we have to have it in mind that our togetherness today is to save Nigeria, is to save the whole world. We don't have any plan to go and fight our brother over Nigeria here. You know, when they started seeing this, they may start thinking many things. That what is the plan of Muslim people now? They want to fight us? We don't even have that attitude in Nigeria. We are not ready to fight somebody unnecessarily. Let's unite together. Those Catholics should have it in mind that even the prayer we are doing now, the prayer is saving us, is saving them, is assisting them, is assisting us. So may God Almighty bring happiness to Nigeria, peace and harmony to Nigeria. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك أعوذ بالسلام وإلى ربنا بالسلام. دار السلام تباركت وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا أبواب رحمته ومغفرته وأدخلنا فيها. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ما ردنا بشوء، اللهم ما ردنا بشوء، اللهم ما ردنا بشوء. وقنا الشر وما أراد يضرنا أو يضر قبل أن يضرنا، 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 يضر قبل أن يضرنا. اللهم أعوذ بك من الشر والفتنة وأسجسنا بحرمة وذم بك الذين كفروا يثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين، والله خير الماكرين، والله خير الماكرين. اللهم أكرمنا بإجابة الدعاء أبواب خيرة الله بسر سيد وجودي سيد الأنام سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقبلتنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أكرمنا بإجابة أبواب خيرة الله. اللهم أعز إسلام المسلمين، اللهم أعز إسلام المسلمين، اللهم أعز إسلام المسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء دين الإسلام، واجعلنا إخوة على البر والتقوى. حسبنا حتى نلقى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي تحل به العقد وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم واستسقى من وجه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إلى العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ أزلا وأبدا زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. بقولك يا الله، بذاتك يا الله، بنورك يا الله، بصفاتك يا الله، برحمتك يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك عزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, Sheikh Sadiq Yanya. Bayan shi an tsara za a tashi ƙarfe 3:30 insha Allah, saboda bukatan jaddada alola da sauransu da kuma ɗan abu da aka tanada na abinci. Akwai ragowan malamai guda uku, Sheikh Musa Kado da Gwani Umar Adakawa mai tawassuli da kuma Dr. Imam Shehu Usman da shi zai rufe a cikin waɗannan mintuna guda 10 kenan insha Allah. Sheikh Musa Kado shine na gaba.
الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mu gode wa Allah wanda idan Ya jefo bala'i, sai ya haska mana hanyar da za mu bi. Da yawa Allah yakan jefa wa mutum bala'i a ɗakin sama ya rasa yadda zai. Ballantana alhamdulillahi abin da ya samu ‘yan uwanmu musulmi da suke Falastini. Malamai sun yi addu'o'i da yawa, malamai sun yi wa'azozi. Wannan wa'azozi da ake da Allah kar mu yi kunnen uwar shegu da su, kar mu yi watsi da abubuwan da ake yi. Al'amarin Allah fa babu wasa a ciki. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah jama'a, mu ji tsoron Allah. Rashin tsoron Allah ya yi yawa a cikin al'umma. Kuna tafiya da mutum ya goge ka ko ka goge shi, wanda da in an ga musulmi ya ga musulmi ana so ma a yi masafa, a yi sallama, a yi masafaha, har ma wasu suna runguma juna, amma yanzu rashin yadda ya shiga. To, ya kamata dai mu kyautata ayyukanmu, domin mutuwa tana nan tana ta ɗiban ‘yan uwanmu muna gani, wai shin mu za mu dawwama ne? Ina iyayenmu da kakanninmu, ina annabawa, ina waliyan Allah, ina salihan bayi, duk sun koma ga Allah. To tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shauran annabawa suka rasu kafin shi, sahabbai suka rasu, manyan bayan Allah suka rasu, mu ma za mu rasu. Mu ji tsoron Allah jama'a, mu sa tsoron Allah a cikin zuciyarmu, mu sa tsoron Allah a cikin zukatanmu, mu yi ƙoƙari mu aikata gaskiya, mu nemi gaskiya, mu yi kirda don gaskiya. Wannan shine kaɗai hanya da zai zama mana mafita. To ni ba zan tsawaita ba, saboda malamai sun yi addu'o'i da yawa. Alhamdulillahi, zan yi ‘yar addu'a, ‘yar matakaitacciya, da roƙon Allah ya sa ta zamo makamashi ga dukkan addu'o'in da maluma suka yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ceci ‘yan uwanmu wanda suke Falistinu. Allah ya kare su, wanda aka jikkatar da su, Allah ya tashi kafaɗansu ya ba su waraka mai sauri, waɗanda suke nan ba a riga an kai gare su ba, Allah ya hana a kai gare su. Allah, maƙiyan Falistinu, maƙiyan musulmai, maƙiyan musulunci, Allah ka toshe basirarsu, ka toshe musu basira da hikimomi da dabarbarun da suke yi na farma waɗannan ‘yan uwa namu, duk Allah ka toshe basirarsu. Allah ka dakatar da su. Allah mun roƙe ka ka kawo ɗauki gare mu baki ɗaya, da wanda ke faruwa a Falastinu da wanda maluma suka ambata nan cikin Najeriya. Lallai bala'o'a sun yi yawa, mun gani, muna kan gani maganan duk abubuwa da ya faru. Allah ya kiyaye mu, albarkar sayyidina Rasulullahi. Allahumma ya alif ya ha'u ya mim ya sin ya qaf ya kaf ya ha'u ya lam ya ain ya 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 sad, wa salatan kamilatan tammatan amatan jalilatan maqbulatan shamilatan bidawamik Allah مضاعفة بأضعاف أضعاف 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 عدد ما في علم الله مضروبة بنفسها على سر الكل في سر الكل بسر الكل بسر أم القرآن بسر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يأخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقيل الأثرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها، يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، أسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار، ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار، ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
Alhamdulillah, sai addu'a daga Gwani Umar Adakawa, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وبعد. Gaskiya mun cika da farin ciki, Chief Imam da manyan-manyan shehunan Najeriya da na fito daga Alga, unguwar shari'a, unguwar fakihai. Irin wannan zama a shi ake a halin yanzu. Allah ya karɓa aikin, dukkan addu'o'in da bayan Allah suka yi, Allah ya karɓe shi. Daman Allah da kansa ya ce wani nazulu min alquran ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. An tana gwaraye da hafizai don koran masifa, don nasara. Allah ya ba mu nasara. Sannan shi kansa Chief Imam ya ce a yi addu'o'i daban-daban. In akwai wata kalma da za a faɗa Allah wadda za a ansa, to a faɗe ta. ‘Yan uwa, ga kalma guda uku, ku amsa na neman galaba. ‘Yan uwa, amsa gaba ɗaya. Allah ba mu nasara akan Isra'ila da magoya bayanta. Ku ce ya ƙaharu ƙahari. Ku amsa gaba ɗaya, ya ƙaharu ƙahari. Bi ƙahari kal ƙahara. Ya ƙaharu lima yuridu ƙahari. Ya ƙaharu ƙahari. Bi ƙahari kal ƙahara. Ya ƙaharu lima yuridu ƙahari. Ya Rabbi istajib da'wati. Ya man lahu al-izzatu wal jabarut. Ya zal mulki wal malakut. Ya man huwa hayyun la yamut. Subhanaka rabbi ma a'azam sha'anaka wa arfa makanaka, anta rabbi. Ya mutaqaddisan fi jabarutihi, ilayka argabu wa iyyaka arhabu. Ya azimu, ya Kabiru, ya jabbaru, ya qadiru, ya qawiyu, tabarakta ya azimu, ta'alaita ya alimu. Subhanaka ya azimu, subhanaka ya jalil. As'aluka bismika al-azim tam al-kabir alla tusalli alaina jabbaran anidan, wala shaytanan maridan, wala insanan hasudan, wala da'ifan min khalqik, wala shadidan, wala baran, wala fajiran, wala abidan, wala anida. Ubangiji ya ce, walau Ubangiji da kansa ya ce duk girman laifinka idan ka biyo da shi ta kan manzan Allah, Allah ya ce ya yafe. Walau annahu izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allah tawwaban nasira. Ka ba mu nasara saboda girman salatul fati kafa ɗaya a wajen Allah. Salatul fati.
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
هذه صلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمد رسول الله. إنا نتوسل بك إلى ربك، فاشفع لنا عند المولى العظيم، فاشفع لنا عند المولى العظيم. يا نعم الرسول الطاهر، اللهم شفيع فينا بجاه عندك، واجعلنا من خير المصلين والمسلمين عليه، ومن أخيار المحبين به والمحبوبين لديه، وفرنا به في عرصات القيامة، واجعلنا دليلا إلى جنة النعيم بلا مؤونة ولا مشقة، بلا مؤونة ولا مشقة ولا مناقشة الحساب. واجعله مقبلا علينا ولا تجعله غاضبا علينا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. وآخر دعوانا، وآخر دعوانا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فأسألك يا الله، فأسألك يا حي، فأسألك يا قيوم، فأسألك يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Duk fitinar Najeriya Allah kai da ita, ka da zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah. Fatiha.
Gwani Umar Adakawa, abin da yake rubuce shine abu na ƙarshe, wato rufewa daga Dr. Shehu Umar.
Dr. Imam Shehu Umar, Shehu Usman, afwan, Dr. Imam Shehu Usman Ahmad, insha Allah. Kuma na'am, na'am, walan na'am. Muna gode ma shugabanni da suka taru duka a wannan wurin. Kowa ya cancanci a ce an ambace shi mai. Na'am, walana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duk abin da aka roƙa, Allah maɗaukakin sarki ya amsa. Wanda suka zo daga nesa, Allah ya mai da su gida lafiya. Wannan abin da ake nema da duk inda ake addu'a a ko'ina, Allah maɗaukakin sarki ya amsa. Abu ɗaya zan ƙara, don Allah mu yi ƙoƙari da talakawanmu da masu kuɗinmu mu yi sadaka a madadin wannan addu'a da aka yi, ko da ta fiye wota ne guda ɗaya, da wannan niyya Allah maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu na duniya, musulmi gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya sa mu rayu musulmi, mu mutu muna musulmi. Mu karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم احفظنا واحفظ جميع ما أوليتنا من نعمك، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في عياذك وجوارك من كل سوء ومن الشيطان الرجيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وداعينا وعاصينا وهادرنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen jawabai da addu'o'i na wannan zama, kuma muna godewa dukkan wanda ya halarta. Allah ya amsa duka waɗannan addu'o'i. Allah maɗaukakin sarki ya kawo aminci da zaman lafiya a duniya baki ɗaya ga al'umman musulmi da duka al'umman duniya baki ɗaya. Muna godewa, akwai manyan limamai da suka halarta da manyan mutane, kowa Allah ya saka da alkhairi. Akwai babban limamin Karshi yana nan, akwai mai girma Jarman Sokoto, Allah ya saka musu alkhairi, da dai duka wanda suka halarta, kowa ya kamata a ce an ambaci sunan shi. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Bayan yanzu lokacin an tsara dama 3:30 za a tashi, to yanzu har an ƙara ma ya kai minti 4. Insha Allahu an tsara in an yi sallah yanzu an tashi an yi alola an yi sallah, akwai ɗan abinci da aka tanada saboda an zauna awa 2, kila akwai buƙata, don Allah ga wanda yake da buƙata, wanda kuma ba gaggawa yake ba. Insha Allahu bayan an yi sallar la'asar za a hau da abinci insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Zan miƙa wa Sheikh ya cike mana zaman baki ɗaya insha Allah. A Maulana Khalifa, Khalifan Maulana Sheikh Abdul Fatah radiyallahu anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Na farko muna godiya ga Sultan da ya ba da izini a yi wannan taron a wannan masallaci. Na biyu muna godiya ga limamanmu na wannan masallacin da management na wannan masallacin da suka ba mu haɗin kai Suka karɓi wannan jama'a, suka bar duk abubuwan da suke yi, suka zo suka zauna saboda su taya musulmi baƙin cikin halin da ake ciki a Falasɗin da Najeriya gabaki ɗaya. Na uku, duk malamanmu da suka yi jawabi, da wanda suka zo, da wanda suka karanta Kur'ani, da wanda suka yi addu'a, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Mun gode, muna fatan za a ci gaba da wannan addu'an ne, fari ne ba iya ƙarshenta ba. Kowa bayan kowane sallah a ci gaba da yi wa 'yan uwanmu Falasɗin da 'yan uwanmu na Najeriya a gabas maso yamma da arewa maso yamma, halayen da ake ciki Allah ya canja mana su. Shugabanninmu Allah ya shiryar da su, Allah ya sa musu tausayi da adalci a zuciyarsu. Mu kuma musulmi Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun gode, Allah ya saka da
Insha Allah. 'Yan jarida ma ana godiya, 'yan jarida da 'yan social media duka gaba ɗaya. Insha Allah.